الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب، ولكن الله يسلط رسله على من يشاء، والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa, na ƙara jaddada godiya ta ga Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa ga raya mu da kuma ba mu lafiya da dama ta sake dawowa a wannan majalisi mai albarka a cikin wata mai albarka, a kuma cikin daruruwa masu albarka. Yau muna cikin dare na 27 a yayin da azumi yake 26. A Domin ci gaba da karanta Alƙur'ani da kuma bayyana shi gwargwadon fahimta. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace da abin da za mu karanta da faɗi ya yi daidai da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so ne ya yarda da shi. Kuma muna addu'a cewa Allah ya kare harasanmu daga karanta abin da ba daidai ba da kuma bayyana abin da ba daidai ba. A yau a lissahi na kalanda ta gwamnati, a 17 ga watan Afrilu, wato watan huɗu na miladiya ta ɗan Maryam, 2023. Muna nan a cikin Suratul Hashir. A jiya mun kwana akan aya ta 6, inda Allah ya yi mana bayani na abin da an ka samu na dukiya daga kafurai ba tare da an fafata ba, to wannan na Allah ne, sai da ya ga dama yi da shi. Kuma ayar da za ta biyo baya za ta kuma haɗa mana wa aka ba dama akan zartar da yadda za a yi da shi, dawa dawa ne za a baiwa. Ita ce aya ta 7 zuwa inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya so mu tsaya. Na'am.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Na'am. Na'am.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana ce amma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Abin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da shi na dukiyar kafirai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a daga cikin mutanen alƙarya, a falillahi, to na farko dai na Allah ne, ay yahkumu fihi bima yasha'u, na Allah ne zai hukumta wanda ya so a yi da shi. Kuma duk inda an hukuncin tun da ya fara har duniya ta ƙare yana nan, ko dai a ya zama an fafata, ita ne ta farko, ko kuma a zauna a tebiri da sulhu a sulhunta. In dai ba an kara ba a tsakanin musulmai da waɗanda yake ba musulmai ba, Wannan dukiya hukuncin ta ta Allah ce, sai wanda ya da ita. To kuma yadda za a yi da ita shine yake ba mu labari. Ya ce walin rasuli kuma tana bisa ga hukunci na zartar da wanda za a ba a ciki. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kunu mulkan lahu. Ita wannan dukiya za ta zama mulki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa fi masalihil muslimin. Sannan na biyu, daga maslahohi na musulmai. Ita wannan dukiya za a sanya ta a maslaha ta musulmai. Me ya kamata a yi da ita? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato shi zai bayani. Wali zil qurba. Haka nan na biyu su ne ma'abuta kusacin zumunta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wahum Banu Hashim wa Banu Muttalib. Li'annahum qad muni'u min as-sadaqa. Waɗannan makusatan zumunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana su cin sadaka, su ba su cin sadaka, sai dai kyauta. Faj'ala lahum haqqan fil fai. Saboda haka Allah sai sa musu wani kaso na haƙƙi da za a ba su a cikin dukiya da an ka samo ba ta hanyar wato faɗa ba da ainihin kafirai. Na uku, wal yatama, sannan da ainihin marayu. Wa hum sigarul ladina mata aba'uhum qabla an yadkhulu marhalatil bulugh. Su ne waɗanda ubanninsu suka rasu, ubanninsu mazaje suka rasu kafin su kai ga shekarun balaga, kafin su balaga. Duk ɗan da ya rasu, mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, namiji ne ko mace, to shi aka ce ma maraye. Amma wanda duk ya balaga, ko bayan mutuwar mahaifinsa ko kahin mahaifin ya rasu ya balaga, to ba a ce mai maraye. A shari'ance ba, ba al'adance ba, ba al'adance ba, a shari'ance wannan tunda ya balaga to shikenan. In mace ta, in ta yi aure, shikenan ta tashi da zama marainiya. Saboda maraici yana daga mai samowa ne, wanda zai je ya shiga can ya faɗa nan ya samo ya kawo a ci, to yanzu babu shi. Don haka duk wanda bai iya nemo ma kai nai daga cikin 'ya'ya, to ya zama marayi. To da su a cikin wannan irin dukiyar. Wal masakin, sannan da miskinai, alfuqara, waɗanda yake mabukata, waɗanda kullum su suna cikin buƙata, kullum buƙata su kai. Wani ma yau bakin abin da ya samu yau ya can sai gobe, kuma ya hito ya rega can, ya faɗa nan, ya shiga nan, ya shiga can, saboda ya samu abin da kuma za a ci a gobe. Wani yana da abin da zai ci na sati guda, amma kullum cikin tsoro shike, wani abu na iya gitta a lashe shi. Suna cikin masu buƙata. Wabni sabil, da kuma ɗan tafarki, wato ɗan hanya, shine algaribul ladhi nafadat nafqatuhu, faqadat nafqatuhu, wanda ainihin abincin shi ya ƙare ko kuma guzurin shi ya ƙare, yana kan hanya, ko da yana da wadata a garinsu, sai to kan hanya kila wani abu ya faru, an tare su an amshi, ko kuma an samu haɗari, mota ta faɗi, ya tashi ɗan abin da aka gare duk ya mace bes, ya tashi dai bai da komai. In ya taho inda kuke, yana neman gudunmawa, to ana iya ɗebowa, in akwai wannan dukiya sai a ɗebo daga ciki a bashi.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum. Allah ya yi haka, ya wazza abin a haka, a ba wannan, a ba wancan, a ba wannan, saboda kada dukiyar ta zama a hannun mawadata kadai da suke gewaya da ita a cikin al'amura, banda ainihin ku talakawa. Don haka kowa an bashi nashi kaso abin da za a bashi. Don an bari, to a tsakanin su ɗai za ta daddawule, wanga ya miƙa mun daga su mawadata sai mawadata. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san bayi ne, shi ya san abin da ya dace da hikima ta, wato ya wazza'ata da kansa. Wa ma atakumur rasulu, abin nan da manzo ya zo muku da shi, abin da manzon ne ya zo muku da shi daga cikin wannan dukiya, fa khuzuhu, to ku amshe shi hannu biyu, kuma ba tare da game huska ba. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da kuma zan bai baku ba daga cikin sa, to kada ku zo ku tambaye shi ina naku, don me ba a baku ba, kar ku yi wannan. Fassara ta farko kenan. Ta biyu, ko kuma abin da ya kawo muku na umarnin Allah, Allah ya ce, annabi ya faɗa muku, Allah ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to ku kama wannan abin ku yi shi, ko da bai muku daɗi ba, tunda dai Allah ka so nai, manzo ya yi bayani, to ku kama shi, ku yi hankuri, ku yi ta yi. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku gare shi ne wanda yake sabon Allah ne, to shi ku duk son da kuka mai, ku yi hankuri ku bar shi, saboda akwai alheri a cikinsa. A fassara ta biyu kenan. Kowanne, ko dai a cikin waccan dukiya ta fai'u, ko kuma a cikin umarnin Allah da yake horon bayansa su yi kaza ko su bar kaza. Kowanne daga cikinsu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce gashi, to ku riƙa. Wanda bai bayar ba, ya hana shi, to ku hannu da gare shi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah shine mai shi ga faɗin yadda za a yi. A wanda ya ce a yi, ku ji tsoron Allah ku yi shi. Wanda ya ce a bari, ku ji tsoron Allah ku bari shi. Inna Allah shadidul iqab ko? Ku sani tabbas Allah mai tsananin uquba ne ga wanda ya ƙi karɓa abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi. Allah mai tsananin uquba ne ga wanda Allah ya ce ayi kaza sannan ya ƙi. Allah mai tsananin uquba ne ga wanda Allah ya ce a bar kaza ya ƙi bari. Allah mai tsananin uquba ne ga wanda Annabi bai bashi ba, ya game huska, ya ɓata rai, don me bai bashi ba. Allah mai tsananin uquba ne. Saboda haka wannan an faɗa ma bayan Allah yadda za a yi da dukiya wadda an ka samo ta waccan hanya da daga kafirai ba tare da an fafata a tsakani ba. Allah ne ya bayar da ita da kansa, kuma ya mallaka mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, kuma ya haɗu waɗanda za a baiwa za su ci daga cikin wannan dukiya. Wanda ya samu ya gode wa Allah ya tsaya nan. Amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da ita wannan dukiyar Allah ya bashi ita, ya ce ga yadda za a yi. Annabi yana da hikima ta da'awa, sai da ya kirayo Ansarawa, wato mutanen Madina masu masaukin baki, waɗanda sun ka sallama dukiyarsu suka raba da muhajirun, waɗanda suka raba gidajensu da muhajirun, waɗanda suka raba iyalansu da muhajirun, waɗanda sun ka ba da taimako Sadda ake buƙata, ake da matsananciyar buƙata ga taimako ga muhajirun, suka zauna kamar uwa ɗaya uba ɗaya saboda taimaka musulunci. Kira su, yadda jinjina musu ga wannan aiki, wanda an ka isko shi a gida ya raba dukiya ta yabba mai wanda bako ne. Ya shiga gida ya ce ga mata nan, duk wanda aka so zaɓa zan sake ta in ta gama idda ka aura. Wanda ya raba gidan shi biyu ya ce ɗauki nan ka zauna hawa da hali ya yi. Annabi ya jinjina musu, ya girgiza musu, ya ce to ga abin da za a yi, in kun yarda dukiyar nan ga yadda za a yi da ita, zan ba muhajirai gaba ɗaya, in ba su. Duk wanda muhajiri yake gida ne to zai hita. Duk wani gudunmuwa da za a bashi, in kun yarda an ka ba su aka raba musu, to zai fita. Yanzu kowa sai ci gashin kai ne. Suka ce a ba su babu komai, a ba su babu komai, da farin ciki da murna, ba ɓacin rai, ba ganin ba a yi daidai ba, ba ganin babu tunanin wani zalunci a ciki, suka miƙa wuya. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ci gaba da mana irin wannan bayani, yana cewa:
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Na'am. Na'am. Ƙara.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم
Na'am.
ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Na'am, barakallah. Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Yana ga mabukatan muhajirai waɗanda aka tilasta musu fitowa daga gidajensu min Makka, daga Makka. Suna da gidajen, amma tsarguwa da fitina ta kai gaya wanda har Allah ya ba da dama ga annabi cewa ya baro Makka. Waɗanda sun kai imani tare da shi sun ka daho mai, aka runtumo tare da su aka komo Madina. Sun ka baro gidansu, suka baro sana'o'insu, suka baro komai. Lillahi wa rasuli. To su waɗannan suna da buƙata ta agaza musu, suna da buƙata na a taimake su. Sun yi wannan aiki yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, don ɗaya neman falala ta Allah, don samun arziki a nan duniya, wa ridwana, da kuma samun yadda Allah a ranar alƙiyama.
Kaga abu biyu. Ba kullum in ka tashi buƙatar ka a matsayinka na bawa, kada ya zama ai lahira ɗaya ce, ita ɗaya buƙatar ka, a sada duniya. Falala Allah tana da yawa, ka sa ranka da ita sannan da kuma lahira. Kadda ka ware guda don matsala aka iya samu. In ka ce duniya kaɗai, to za a samu matsala. In ka ce lahira kaɗai kuma za a samu matsala. Saboda mi? Yanzu kenan sai ka zamo, sai ka ɗora bara. Bara kuma ba abin da musulunci ke goyon bayansa ba ne, sai ya zama dole. To wannan ita ce manuharsu ta baro Makka su biyo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Madina. A wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma suna ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi, suna ba da gudunmuwa na farko ga Allah Tabaraka wa ta'ala don addinin sai ya tabbata ya ci gaba. Suna agaza ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗanda sun ka taso saboda ƙin addini suna so su ci zarafi ne, to sai dai inda nasu ƙarhin ya ƙare. Sun sallama kansu. Jihadi in so nawa za a tahi shirye suke, ko da dare ko da rana. Jiran ɗaya suka yi umarnin Annabi cewa a tahi wuri kaza, yanzu an gama aiki. Ula'ika humus sadiqun. Waɗannan masu wannan siffa su ne masu gaskiya imaninsu, kuma imaninsu shine kammalalle, su ne tabbatattu a imani. Haka ne ko? Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, waɗanda sun ka zauni gidaje suka tabbatar da su don taimaka ma addini, taimakon musulunci da kuma imani, min qablihim, kafin waɗanda sun kai hijira daga Makka su zo Madina. Wayannan mutane Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilayhim, suna ƙamna da so ga duk wanda ya hijira zuwa gare su. Wato ahsinu ilal muhajirin, suna kyautatawa ga waɗanda sun kayo hijira zuwa gare shi, zuwa wurinsu. Saboda me ya gwada haka? Sun yi musharaka da su a cikin dukiyoyinsu, sun yi musharaka da su a cikin wato gidajensu, sun yi musharaka da su a wurin iyali ba. Wannan shi ya gwada suna son su so na gaskiya. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su da duk abin da waɗannan muhajirun sun ka samu, duk abin da Annabi ya yarda ya ba su daga cikin wannan dukiya ta fai'u, to su ba su da buƙata da shi. Bukatan nan ai ba su hasada te, ba su jin ciwon an ba su shi. Babu wani ƙurji a zukatansu game da haka. Duk abin da an ka ba su sun yadda. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna zaɓen wasunsu akan kansu, suna zaɓen muhajiruna. Duk abin da ya to sun gabatar da a ba muhajiruna kafin su a ba su. In ya tsaya ga muhajiruna shikenan, in sun samu to abin da ya rage sannan a ba su, ba su da matsala. Walau kana bihim khasasa, ko da dai suna da buƙata irin buƙatar da aga muhajiruna, to su sun haɗe tasu buƙatar, sun haɗe ta a ba muhajiruna. Saboda ƙamna, saboda ƙamna. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah ya taimake shi, ya rinjayar da shi Akan rowa, hana shi rowar kansa. Ba marowaci ba ne ga kansa, balle ga wani. Shina bayar da abin da yake da shi ga waninsa, balle ma abin da ba nashi ba, yadda ɗaya zai yi a bashi. Wato nan shine min babu aula. To duk wanda a haka, to Allah ya ce shi ne wanda zai ribanta da rabo wanda yake mai girma. Allah ya isa. To duk wanda ya samu kai ne, Allah ya hana shi matsolancin kai ne, matsolo. Kasan da Hausa ana cewa ai wani matsolo ne. To shi duk wanda an matsolo, wai abin da aka ni shi ga abin, amma bai ci ba, bai sha ba, bai shiga gidan ƙwarai ba, kai hadda sutura ta ƙwarai da zai sa ga jiki ne ma bai sa ba. Wato babu dama. In an ka ce a ba da taimako, ina ana fara buɗe baki, shi ya san hanyar da zai bi, sai sullace, bai ji abu balle. To wannan shi ya kai gaya ga rowa, shi ne matsolo. Bahaushe ya ce matsolo, to irin wanga ya kabi ga abin, amma shi bai ci ba, bai ba wani ya ci ba, bai sha ba, bai ba wani ya sha ba, bai zauni gidan ƙwarai ba, balle shi gina ma wani gidan ƙwarai. Ko tuwayi sutura ma bai sa ta ƙwarai, balle ma shi taimaka ma wani da ita. Wannan matsolo kenan. Kai, Allah ya raba mu da matsolanci. To duk wanda Allah ya raba da matsolancin kansa, to wannan ya shiga cikin waɗanda za su ribanta da rabo mai girma. Allah ya sanya mu a ciki. Sai
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا.
Na'am.
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا.
Na'am.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رءوف رحيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa wallazina ja'u min ba'dihim, da su kuma waɗannan da sun ka zo bayan wa'ancan na farko, wa humut tabi'una lahum bi ihsanin ila yawmil qiyama, su ne waɗanda sun ka bi su tare da kyautatawa ayyuka, suna biye san waɗancan a bayan wucewarsu. Su ma wato su ne mataki na biyu. Ya na su ga abin da suke cewa rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ya hore su da su nema ma kansu gafara, sannan su nema ma waɗancan na farkon da sun ka ba da dukkan abin da ya kamata su ba su don musulunci ya ci gaba, su ma su yi musu addu'a Allah ya gafarta musu. Ashe kaga neman gafara wato babu radda ɗan adam zai bar shi, babu radda ɗan adam zai bar komi aiki ne, komi kyawun aiki ne, to ya nemi gafara Allah. Saboda akwai abin da ya kamata shi cikakke sai ya kasa yi ne cikakke, ya naƙasa wani abu. To wannan naƙashin na buƙatar neman gafara Allah, saboda ana son ka yi shi 100% sai baka iyawa kan wasu dalilai. To wannan da baka iya tunhaye ba, ka nemi gafara Allah zai tunhaye maka shi. Suna cewa Allah ka gafarta mana kuma ka gafarta ma ƴan uwanmu da sun ka riga mu ga imani da ayyukan da imani ke buƙata, waɗanda ke tabbatar da imani. Allah kai musu gafara. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kada ka sanya muna wata jiyewa, wata hasada, wani takaici a cikin zukatanmu Game da waɗanda sun kai imani kafin mu, kakka sanya muna mu ɗora jin don me, don me kaza ya kaza, muna kushe su, kan mu yi wannan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa, Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangijinmu, kai mai ainihin gafara ne, mai tausayawa ne, mai jin ƙai ne ga bayi nai waɗanda suka koma zuwa gare shi, waɗanda suke bin dokokinsa, kai mai tausaya musu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara wannan tsari da yadda za a yi. Ana bayyana ma bayin Allah yadda ya kamata su zauna wa junansu a matsayinsu na musulmi, su so juna, su kuma wa juna addu'a, su wa kansu addu'a. Duk addu'a da za ka yi, fara sa kanka, sannan duk wanda zai biyo baya shi biyo. Ga yadda Allah ya tsara. Ku nema ma kanku gafara, ku nema ma ainihin waɗanda sun ka riga ku a cikin wannan musulunci da aiki, su ma ku nema musu gafara. Gaba ɗaya sai Allah ya gafarta muku. Allah ya gafarta muku gaba ɗaya. Sai ya ce mi gaba?
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم، لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم، وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa, alam tara ilal ladina nafaqu, shin baka ga waɗannan da sun kai munafuci ba? Hum Abdullahi bin Ubay wa ashabu, su ne Abdullahi ɗan Ubay da kuma waɗanda suke jama'a te. Baka gansu ba yadda suke munafuci, su shiga nan, su ƙulla can, su walwale nan, su makirta can, yadda za a yi a ci zarafin wannan addini, a kassara annabi da waɗanda sun ka yadda tare, sun ka imani tare da shi. Ba ga aikin da suka yi ba, shige da ficen da suke yi. Yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi, suna cewa don jan hankalin waɗanda sun kai kafirci daga cikin mutanen littafi, suna ce musu, la in ukhrijtum, haka ne ko? Idan aka fitar da ku, idan aka fitar da ku, lanakhrujanna ma'akum, wallahi ba za ku bar mu ba, tare da mu za mu tai tare da ku. In an fitar da ku, wallahi tare da ku za mu fita. Yanzu jan hankalin suka don su yadda da su, su samu goyon bayansu, su gwada musu suna tare da su, don yadda za a yi wato a kakkarya addinin musulunci. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba wani wanda za mu wa biyayya game da ku har abada. Babu wanda ya sai gitta muna, ya hana mu tafiya tare da ku. In an hishe ku, tare za mu tafi. Wa in qutiltum lanansurannakum, kuma in ya dawo an zo za a yaƙe ku, za a faɗa da ku, lanansurannakum, Wallahi sai mun taimaka muku, tare da mu za a yi, muna a gaba gaba dai. Waɗanda duk sun kato su gwada muku ƙiyayya, to mu ma za mu kama muku. Summa kazzabahumullahu subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su, duk wannan ɗumin da suka yi ƙarya suka yi. Wallahu yashhadu innahum lakazibun. Allah shaida ne cewa lalle tabbas su maƙaryata ne. Fi ma wa'aduhu, ga abin da sun kai wa'aduhum bihi, ga abin da sun kai musu alƙawali ne suka wa ainihin wato waɗancan Yahudawan mazaunan Madina, abin da sun kai musu alƙawali na ba su gudunmuwa a wurin fita da kuma yaƙo su, to dukkaninsu ƙarya suke yi. Babu abin da za su yi. Ai saboda ta gabata, ai ya gabata lokacin da Banu Ƙuraiza aka zo aka faɗace su, aka kacaccala su, ina munafukai sun kai sannan? Ai a gabansu an kai, aka yaƙe su suka noƙe, ba su tahi ba. Sanda Allah ya kori wannan ƙungiyar gabri guda, Allah ya kore su daga cikin su ne Banu Nadir. Su munafikai suna ina sannan? Misa ba su tahi tare da su ba aka fita? Saboda haka Allah ya tabbatar da ƙarya suka yi, daɗin baki ne kawai irin na munafuki, baki baki rarara. Wa in yaqulu tasma'a liqawlihim, in sun ka fara daɗin baki to kowa akai sai ka saurari maganar su tana shiga, amma ƙarya ne. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba dai.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
Na'am. Wala in qutilu, la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum. Allah ya ce wallahi idan ma sun hita, to su ba za su hita tare da su wa'yancan ba, ba su hita tare da su. Wala in qutilu la yansurunahum, in ma an zo an kawo musu attack, an kawo musu farmaki, ana fatattakar su, kuma ba za su kama musu ba. Wannan dai an ƙara fitowa ta akidi ga Allah da ya ce ƙarya suka yi, abin da alƙawalin sun kai ba za su cika shi ba. To Allah ya ƙara fayyace shi ta tabbatar da cewa lalle ba za su cika alƙawalin ba. Wala in nasaruhum, in ma an samu sun taimaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yuwalluna al-adbar, to za su juya musu baya, wato za a yi musu zama kan ruwa. Za a zura su ne sai a jaye, sai sun shiga an fara fataka su, sai su juya. Ko da sun taimaka ne an sun shiga yaƙin na taimaka musu, to sai lalle sun yaudare, sai sun yi ribas, sai sun ja baya. Zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Wannan ko na kasancewa ne saboda su waɗansu, na'am, summa la yansaruna, na'am. Sannan wato ba za su iya samun wanda zai taimake su ba. Ay la yasiru almunafiquna mansurina ba'da zalika. Sannan daga nan ba za su koma samun taimakon wato waɗannan munafikai masu musu daɗin baki ba. Bal yazulluhum wallah, Allah zai kaskanta su, wala yanfa'uhum a nifaquhum, munafuncin su ba zai amfane su, munafuncin da sun kai ba zai amfane su ba. Lalle ba za su samu taimakon Allah ba tabaraka wa ta'ala, saboda su makareta ne, suna faɗa abin da ba su yi, saboda imanin su asalin na baki ne, ba zuciya yake ba. To su ma a Za su ci karo da musibar da ba wanda zai samu su hannu. Ko kuma su waɗancan da an ga alƙawarin za a taimaka musu, to ba su da taimakon, ba inda za su samu taimako. Dama an iza su ne kuma sun shiga, an bar su. Sai me?
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da masu imani matsayinsu da ainihin maƙiya Allah a kowane lokaci. Ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Ku ɗinnan musulmai, wato kun yi zama abin tsoro a cikin zukatansu bisa ga Allah. Eh, sun yi tsoronku, ya ma'asharar musulmi. Eh, ko kuma su munafukan sun yi tsoron Yahudawan nan sama da ku. Ai duk burgata suka yi, ai duk abin suka haɗi don kare kansu ne tsakaninsu da su. Eh, sai ce min zalika bi annahum qaumun la yafqahun. Wannan ta kasance ne saboda su wasu mutane ne waɗanda yake ba su da fahimta. Walau kana lahum fiqhun, da dai suna da fiqhu, da suna da ainihin wato fahimta, la'alimu anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa allazi sallatakum alaihim. Ai da za su gane cewa ku musulmi Allah ne ya aza ku bisa gare su, ba wai ku bane, ai aikin Allah ne. Kenan da sai su ji tsoron Allah sama da ku. To sai ya zama su saboda ba su da fahimta, sai sun ka ɗauka komi naku ne, ƙarhin naku ne, dabarun naku ne, duk wani abin da duk nasarar taku ce. Ba san daga Allah take ba, don ba san Allah ba. Inda sun fahimci aikin Allah ne, to ba ku za su tsoro ba, Allah za su tsoro. Don haka za su dawo su gyara aikin da suke yi, don sun san za su haɗu da shi. To sai don saboda ba su da fahimta, takwallai ne. Sami.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Na'am.
بأسهم بينهم شديد.
Na'am.
تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala dai yana bayyana sirrin munafukai ga musulmai su sani duk inda munafukai suke, to ba su da wani ƙarhi a cikinsu da wajensu. Sandu abin da aka zato gare su, to sai a isko cewa ba haka ne yake ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce la yuqatilunakum jami'an. Na farko dai ku sani ku musulmai ba za su iya su yi haɗin baki ba wanda ake tsammani da za su zo su kai muku farmaki, su zo su yaƙe ku, ba su haɗuwa a wurin yaƙin, illa fi ƙuran muhassana, sai dai a cikin garuruwansu da aka tangance, daga cikin gidajensu, a cikin ƙasashensu, daga can za a halba muku missiles daga nesa ne. Suna can cikin gidansu inda su sun kai tsarin da sun kai wanda suna ganin ba mai iya zuwa wurin, to daga can ne za su ta kai muku farmaki. Yaƙin baki, yaƙin wane ne, haka nan za a da yaƙi na tunani, a yaƙi tunaninku duk daga nesa aka shiryo shi, wato ana kai muku hari da shi. A aumin wara'i judur, ko kuma ta bayan shamaki, ai ta ƙyaro ku daga can. Amma dai a zo Gaba da gaba, a yo haɗaka, a zaka a haɗa baki, a zo a kawo muku farmaki, to ba su yin wannan. A tahsabuhum, na'am, ba'asuhum bainahum shadid, wato ainihin rigimar da take a tsakaninsu, takaicin da yake tsakaninsu, to shi ma mai tsanani ne. Kowane nan da kake ganin su, wato yana jin haushin ɗan uwan, kowane haushin wani yaka ji, saboda yana tunanin shi in yayi kaza shi na iya ko ya rinjaye shi, ko kuma shi na da wani abin fasahar da shi wancan bai da, ko kuma ya tara wani abin da wancan bai tara ba. Haka suke, suna kushe ma juna. Yanzu ina five, seven super powers ko eight ko wane ne, manya-manyan ƙasashen duniya, ina na suke? Babu wanda bai tsoron wani. Amerika na tsoron Rasha, Rasha na tsoron Amerika, Amerika na tsoron arewa ta kudu ta arewa, Koriya ta Arewa. Haka suke. Jamusawa na tsoron Faransa, Faransa na tsoron wa'ancan, kowa tsoron wani ya kai. Ba'asuhum bainahum shadid. Rigimar da haushi da takaicin da yake a tsakaninsu yana da tsanani. Amma ku daga nesa, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, kuna tsammanin ai duk dunkule suke, amma zukatan su daban-daban suke, kowa tunani ne daban. Ya za a yi, ta ina zai bi, yadda zai zo shi zagon ƙasa ga ɗan uwa ne wancan, ta ina zai bi, wa zai kamowa shi zo shi goyi baya ne don a kacaccale wancan. Haka qulubuhum shatta, zukatansu daban-daban suke, kowa tunaninsu daban. Sai ce mi zalika bi annahum qaumun la ya'qilun. Wannan ya kasance ne saboda su wasu irin mutane ne wanda yake ba su da hankali. Walau aqalu, da suna da hankali, ai da sun san cewa, da sun gane gaskiya, da kuma sun bi gaskiya, da kuma sun dawo zuwa ga tsoron Allah, kuma da ba su saba ba. To ba san Allah ba ne, saboda ba su da hankali. Hankalinsu duk bai tattara ga fahimta haka ba, cewa Allah akwai shi, kuma shi kaɗai yake, kuma yana da iko akan komai. Duk matsalar da sun ka samu, inda suke ta'allaka ta daban, ba su aza cewa abin daga Allah ne, sai dai su ɗauki wani dalili su goya cewa shi a dalilin da yasa sun ba su samu nasara ba, shi a dalilin da yasa kaza bai zama kaza ba, inda an yi kaza da kaza, ai da kaza ɗin bai samu ba, da ba a samu matsala iri wance ba. Iyakar tunaninsu kenan, hankalinsu abin da yake gwada musu kenan, amma ba su da hankalin cewa Allah shine mai iko akan komai, kuma shine marinjayi wanda ba a rinjaya, shine mai hikima da ke aza abubuwa yadda sun ka dace, shine ya hi ƙarhin dukkan wani mai takama da ƙarhi, to Allah ya hi ƙarhinsa. Da sun gane haka, cewa an yi ƙasashe waɗanda sun hi su ƙarhi da suke da shi a yau, amma da sun kaƙi Allah, Allah ya wace biranensu, ya kacaccala su, waɗanda suke ganin ba kowa ba ne, Allah ya mallaka musu su. Inda suna da hankali da za su gane haka, amma ina, babu hankali. Sai me? To kuma an ce lokaci yayi, insha Allah za mu dakata a nan, da fatan abinda muka faɗi daga inda muka fara zuwa wannan wurin, wanda a daidai haka Allah ya so, ba mu da ƙarhi, ba mu da wata dabara, Duk kaddarawarsa kenan. Muna fatan Allah ya karɓa mana, kuma ya sa ya zamo sanadin samun tsiran mu duniya da lahira. Abinda ya zamo mun karanta ba daidai.